نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna marhabin da sake saduwa da juna a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Akramakallah, da farko a madadin masu sauraro mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
نبينا بنور وادينا.
To insha Allah a wannan zama muna sa ran malam ya gabatar mana da jerin shirye-shirye masu yawa dangane da abin da ya shafi sallar janaza. Za mu ji hukunce-hukuncen ita wannan sallah ta janaza da yadda ake yi wa mutum tun yana mara lafiya kafin ya cika da makamantansu. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Ita janaza ko jinaza, kamar yadda Larabawan suke karantawa, duk da yin kasara ɗin a ce jinaza sun ce ya fi fasaha. Ko janaza in an yi fataha yana nufin shi wanda ya rasu. Jinaza kuma yana nufin gadon da ake ɗora mara lafiya a kai. Wato wannan shine jinaza ko janaza. Ana ce jinaza mataccen, ko janaza wato gadon da ake ɗora shi a kai. Da fataha ɗin yana nufin gadon, da kasara ɗin kuma yana nufin shi wanda ya rasu, ko kuma akasin haka. Wato ko ne zai iya zama. Asalin jinaza, kamar yadda Imamu Nawawi ya faɗa, tana nufin rufewa ko suturcewa. Sau da mara lafiya za ka ga suturce shi ake ta yi har a kai shi kabari. A yi masa sutura ta gida, a yi masa sutura a wajen wanka, a yi masa sutura a wajen ɗauko shi, a yi masa sutura, sannan a saka shi a cikin rami a binne. To Allah ya riga ya yanke mana mutuwa, ba yadda za mu yi. Mutuwa tana kan kowa, tana kan babba, tana kan yaro, tana kan musulmi, tana kan wanda ba musulmi ba, tana kan mai kuɗi, tana kan talaka, tana kan mai mulki, tana kan mabiya, tana kan malamai, tana kan jahilai, tana kan kyawawa, tana kan munana. Kuma ba rana, ba lokaci. Zai iya zama yau ko gobe ko jibi. Zai iya zama a kusa, zai iya zama a nesa. Wani in ya shiga ba zai fito ba. Wani in ya fito ba zai shiga ba. Wani in ya tashi ba zai kwanta ba. Wani in ya kwanta ba zai ƙara tashi ba. Wani in yana magana ba zai shiru ba, sai dai a ji ya mutu. Wani in ya shiru ba zai sake magana ba, sai a ji ya mutu. Wani da ciwo, wani babu ciwo, wani da alama, wani babu alama. Za ka ji an ce yanzun nan muka rabu da shi, ko yanzun nan muke magana da shi, ko yanzun nan muka sha ruwa da shi, ko yanzu muka ci abinci da shi, ko yanzu muka gama hira. Wani yana tsakar aikin ɗa'a yake mutuwa, ya yi ruku'u ya rasu, ko yana tsaye yana sallah ya rasu, ko yana sujada ya rasu, ko yana ɗawafi ya rasu, ko a wajen jifa cikin wani aiki na alheri. Wani kuma yana saɓo, yana shan giya. Wani yana tsakar zina ma aka ɗauki ransa a jikin matar. Mutuwa ga ta nan iri-iri. To mutuwa ya kamata ta zamo ɗaya daga cikin darussa da yake karantar da mu lahira. Da haka malamai suka ce kafin a zo ga mutuwa akwai saƙonni da ya kamata duka mu wato a isar mana da shi. Na farko dai shine ya kamata mu yi ƙoƙari mu amfana da lokuta da yanayi waɗanda za mu yi aiki na ƙwarai kafin lokaci ya ƙure mana. Kamar yadda Allah ta'ala ke faɗa, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsaruna. Ku koma Zuwa ga Allah mahaliccinku, kuma ku yi saranda zuwa gare shi kafin azaba ta zo muku a lokacin da ba za a taimake ku ba. Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da ke saman duniyan nan mai karewa ne. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai mutu banda Allah. Nuguri yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Wani guri ya ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina, in kun isa ku tunkuɗe wa kanku mutuwa in kuna da gaskiya. Wani gurin ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mutuwan nan da ba kwa so a yi maganarta ko a faɗe ta ko a ja hankalinku ko a faɗakar da ku, ba kwa son a yi maganarta, to sai ta zo ta same ku, ko kun shirya ko ba ku shirya ba, ko kun so ko ba ku so ba, ko kun yarda ko ba ku yarda ba, mutuwa ne sai ta zo ta same ku a inda kuke. Allah ta'ala wani gurin yake cewa aina ma takunu yudrikumul mautu, duk inda kuke sai mutuwa ta same ku. Wato ba gudu, ba matsira, ba maraba, ba mafaka, ba makulla, ma'ana babu inda za ka shiga ka kulle, ko ka shiga ka raɓe, ko ka shiga ka fake ta yadda mutuwa ba za ta cin maka ba.
Gaskiya ne.
Wannan yasa malamai suke ga kamar yadda ya zo Sayyidina Umar yana cewa, Allah ya ƙara masa yarda, kuwa kanku hisabi kafin ai muku. Ma'anar hisabi shine ka tsaya ka kalli rayuwarka da kyau, ka ga in kana yin aikin alheri to ya kamata ka ƙara, in kana yin kurakurai ya kamata ka rage. Don wannan shine cin ribar rayuwa, ka dinga ƙara ayyukan alheri kana rage ayyukanka na kurakurai da ayyukan da mutum yake yi waɗanda suke ba daidai ba. To idan mutum yana yin wannan, to shine alamar yana cin riba a rayuwarsa kuma yana samun ci gaba. Akwai abubuwa da ya kamata a ce mutum yana wa kansa tambaya a kai, wanda ake kiransa sikelin awo. Wato kamar kowace tambaya mutum zai amsa ta da ɗayan uku. Ko ya ce eh, lalle ina yin abin nan da aka faɗa, ko ya ce ina yi amma wani lokaci, ko kuma ya ce ba na yi kwata-kwata. Misali yanzu da za a wa mutum tambaya guda 30, a ce kana yin sallah a cikin jam'i kuma a masallaci? Yaya alaƙarka da iyayenka take? Kana sada zumunta? Shin kana bayar da sadaka? Kana karanta Alƙur'ani mai girma? Shin kana azumin Litinin da Alhamis? Shin kana sallar shafi'i da wutiri? Kana zuwa asibiti domin ziyarar marasa lafiya? Yaya alaƙarka da maƙota? Shin kana azumtar kwanaki masu haske ranar 13, 14, 15? Shin kana ƙiyamun laili? Shin kana umarni da kyakkyawa kana hani da mummuna? Kana zuwa aiki a kan lokaci kuma ka tashi a kan lokaci? Kana zuwa gaban malami domin ɗaukar karatu ko neman fatawa kafin ka yi wani abu? Ka tabbatar abin da kake ci halal ne? Kana damuwa da halin da 'yan uwanka musulmi suke ciki, kana taya su da addu'a? Kana taimakawa marayu? Salati nawa kake wa Annabi kullum sallallahu alaihi wasallama? Istighfari nawa kake yi kullum? Kana zuwa makabarta domin tuna lahira? Kana zuwa ta'aziyya da sallar jana'iza? Ka taɓa yin kuka saboda tsoron Allah? Shin kana yi wa dukkan musulmi sallama ko sai wanda ka sani? Kana yin rantsuwa akan ƙarya? Kana ta'ammuli da kayan maye? Kana jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye fiye da yadda kake sauraron Alƙur'ani ko kake jin daɗinsu? Kana zaluntar mutane da suke neman ka biya su haƙƙinsu ranar alkiyama? Ka taɓa cin hanci? Kana kyautata wa iyalanka? Akwai yanzu wani mutum da kuke gaba da shi ba kwa magana? Ka taɓa yin kisan kai ko ka ji ma wani rauni ko ka ci haƙƙin wani da yanzu baka gan shi ba balle ku warware? To wannan tambayoyi da muka ba da misali su ya kamata mutum da safe wa kansa, ko da asuba ko da daddare ko duk sati ko duk wata ko duk shekara. Kuma in ka kula, kamar ma'anar itikafi yana daga cikin wannan hikimar, mutum ya fita daga ko ina ya koma masallaci. Baka kasuwa, baka gida, baka gida balle iyalanka su ɗauke maka hankali, baka kasuwa ko ofis balle aiki ya ɗauke maka hankali, kana masallaci. Daga sallah sai tunani, sai karatun Ƙur'ani, sai istighfari. Nan za ka tsaya kai review na abin da ka gudanar a tsawon shekara, cewa ina ne kai kuskure, Ka gyara, ina ne kake yin daidai ka ƙara. Domin kowa ya fi sanin kansa fiye da wani. Duk ɗan adam yana da madubi guda huɗu, wato taga ce guda ɗaya amma sai aka yi mata gilas huɗu. Haka rayuwar ɗan adam take. Gilas ɗin farko ba mai ganin ka ta nan sai Allah. Shi ya fi kowa saninka. Akwai abin da Allah ya sani game da kai, kai baka sani ba. Shi ya tsara maka, ya tsara maka abubuwa da dama, kai kanka sai sun faru kake sanin yaya tsarin yake. Wannan shine littafin da aka ba mutum ya shigo duniya da shi, bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. To kai kanka an ce kai bayani akan wannan ba za ka iya ba. Shi yasa in ka ga mutum da kuɗi ko da mulki ko da ilimi, dama a rubuce yake a Lauhul Mahfuz. Kada ka ce dan me zai sa za a ba wani kuɗi, domin ba shi ya ba kansa ba. Yanzu kana rigima ne da wanda ya bashi. Ko dan me aka ba wani ilimi, kana rigima ne da wanda ya bashi. Ko dan me aka ba wani mulki, kana rigima ne da wanda ya bashi. Wannan shi ake kira hassada, fatan ni'imar da Allah ya wa wani ta gushe ko da kai baka samu ba. Da kuma fatan a ƙwace na wani a baka, tunda taska Allah tana nan da yawa, dan me za ka yi fatan sai an ƙwato na wani an baka? To wannan tagar ba wanda ya san ka ta cikinta yake hangen ka sai Allah. Taga ta biyu, abin da kai ka sani game da kanka. Jama'a da yawa ba su sani ba. Ko da an fito ana zagin ka, ai kai ka san ka cancanci zagin ko baka cancanta ba. Ko an fito ana yaban ka ana ziga ka, in ƙarya ake kai ka sani. Ka san baka cancanci waɗannan kalmomin yaban da zigar ba, don haƙiƙanin gaskiya ba haka kake ba.
Haka ne.
Saboda haka akwai abubuwan da kake ɓoye wa jama'a wanda ba su sani ba game da kai. Akwai abubuwan da kake kuma nuna musu. Da haka suna maka hukunci ne da abin da kake nuna musu.
Da zahiri.
Da zahiri. Amma kai kanka ka san ba haka kake ba. Wataƙila kana bayyana musu kai mutumin kirki ne, amma a ɓoye da za su san taɓargaza ɗaya daga cikin taɓargazozin da kake yi, da ko sallama kai musu ba za su amsa ba. Amma sai kaga ana girmama ka, ana mutunta ka saboda wancan abin ba a sani ba. Kai ko ka sani haƙiƙanin yadda kake. To wannan ita ce abin da kai ka sani game da kai, amma sauran jama'a da suke mu'amala da kai ba su sani ba. Abu na uku shine abin da kai da mutane kuka yi tarayya. Jama'a sun san abin game da kai, kai ma ka sani. Saboda haka in ka faɗa ma ba daidai ba sun sani. In ka faɗi daidai, shi yasa ma ake cewa tafiya ai safaru, saboda takan bayyana yanayin mutum. Sai ka yi tafiya da mutum zaka gane haƙiƙanin real ɗinsa. Domin a tafiya ne za ka zauna da shi da daddare, ka zauna da shi da rana, ka zauna da shi da yamma, wataƙila wajen kwanciyar ku ɗaya, wajen cin abincin ku ɗaya, to duk yanayinsa za ka gane gaba ɗaya. Wani tayewa kawai da rana kuke haɗuwa da shi, baka san yaya yanayinsa yake zuwa ba in dare yayi. Wani kuma da dare kuke haɗuwa da shi, wani kuma yanayinsa kawai zai iya daurewa ne ya nuna maka hali mai kyau. Amma da za ku daɗe da shi sai ka ga abubuwa marasa kyau sun babbayyana. To saboda haka ita ce hanya ko ƙofa ko tagar da kai ka san haka kake, jama'a ma sun san haka kake. Wato ka yi tarayya da mutane akan wannan. Taga ta huɗu shine tagar da mutane suka san wani abu game da kai, amma kai kanka ma baka sani ba. Allah yakan iya yi maka wata daraja ko wata baiwa da su jama'a ne suke ganin ka da baiwa, kai kanka baka san kana da ita ba. Ko kuma ƙimarka da martabarka ta zube. Jama'a duk sun san wannan, amma kai kanka baka san cewa wato matsayinka ya kai ga rugujewa har wannan matsayin ba. Kawai kai kana wa kanka wani irin kallo ne, amma jama'a suna maka wani irin kallon da sam a gurinsu ba haka kake ba. To waɗannan tagogi guda huɗu haka rayuwar ɗan adam take. To sai mutum ya fi ba da muhimmanci akan abin da shi ya sani game da kansa. Shi yasa Sayyidina Abubakar in aka yabe shi aka ziga shi, Allah ya ƙara masa yarda, in aka yabe shi aka ziga shi, sai ce Allah kada ka kama ni da abin da suke faɗa, kuma ka sanya ni fiye da yadda suke zatona, kuma ka gafarta min abin da ba su sani ba. Wato akwai abin da su ba su sani ba, amma kai ka sani, to ka gafarta min wannan. Sannan suna min zaton sun kai ni wani guri, mai yiwuwa ban kai ba, to ka kai ni fiye da yadda Suka kai ni.
suka kai.
Sannan suna ziga ni, wannan ziga da suke min, Allah kada ka kama ni da laifin ni ne na ziga kaina. To kaga wannan kyakkyawar addu'a ce, ya kamata malamanmu Da masu mulkinmu da masu kuɗinmu, lokacin da ya fito ana ta zuga shi, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, to ya dinga yin wannan addu'a a ransa. Allah, kada ka kama ni da abin da suke faɗa, kuma ka sanya ni fiye da yadda suke zato, kuma ka yafe min abin da ba su sani ba game da ni wanda kai kaɗai ne ka san wannan abin. To wannan shine matakin farko na saita rayuwa. Sannan duk kafin dai a kai ga rashin lafiya ko mutuwa fa muke bayani, don mutuwar tun da can gaba za mu kai ta. Kamata yanzu mu san yadda ya kamata mu saita rayuwarmu tun kafin ma a kai a ce mutum ya mutu. Domin mutum ya mutu ba wata nasiha kuma da za ka masa, ya riga ya tafi. To shi ma yanzu da zai samu dama irin taka, ai da ya more. To saboda haka tun da kai baka tafi ba, to yi amfani da wannan damar. Kamar yadda ya zo a hadisin Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku yi duba zuwa ga waɗanda suke ƙasa da ku, kada ku yi duba zuwa ga wanda suke sama da ku, shine ya fi cancanta, ba za ku wulaƙanta ni'imar da Allah ya a gare ku ba. Me ake nufi da wannan? Dama dai mutum uku ne suke tare da kai. Akwai sama da kai, suna nan da yawa. Akwai daidai da kai, suna nan da yawa. Akwai ƙasa da kai, sun mafi yawa. To tunda duniyar haka take, duk inda ka kai ba za a ce kai ne na ƙarshe a gurin ba. Dole akwai sama da kai, kuma ba za ka rasa daidai da kai da ƙasa da kai ba. Sama da kai da ƙasa da kai da daidai da kai ɗin yakan iya zama a ayyukan duniya ko a ayyukan lahira. Wani ya fifice ka ne a ayyukan duniya, wato kuɗi ko mulki ko kaza, amma da za a zo ta ɓangaren lahira kuma kana sama da shi. Wani kuma ya fifice ka ne a harkar lahira, amma da za a zo hali da wadata na abubuwan duniya, za a fifita ka a kansa. Kamar yadda ta rana wani mutum ya wuce, sai sahabbai suka ce, wannan duk inda ya je neman aure za a bashi, duk inda ya magana za a saurare shi, duk inda ya zo wucewa sai an tsaya an kalle shi. Annabi ya musu shiru. Sai kuma ga wani ya zo talaka zai wuce shi kuma, sai sahabbai suka ce, wannan shi kuma in ya nemi aure ba za a bashi ba, idan yana magana ba za ma a tsaya a ji me yake cewa ba, kuma in ya je guri ma ba za a san ya zo ba ko ba za a san ya tafi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan na ƙarshen ya ninka wancan ninkin iya a cika duniya da irin wancan. Yanzu duniya tana da mutum biliyan 7.5, amma ko 1 bisa 1000 ba a cika ba. To manzo Allah ya ce sai an cika duniya da irin wancan na farkon sannan zai kamo guda ɗaya, ko ma ɗayan wannan ya fi cikon duniya na wancan. Saboda haka ba girma ko nama ko kuɗi ko arziki ne daraja a wajen Allah ba. Da yawa mutum zai zo ƙofar gidanka ka kore shi, ka tunkuɗe shi, amma aikin da ya yi wanda Allah ya karɓa, da za a raba wa mutanen Kano gabaki ɗaya ishe su shiga aljanna. Mace ce gashi ta yi zina, ta kawo kanta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi mata haddi. Manzo Allah ya ce da za a raba ladanta ga mutum 70 mutanen Madina, da ya ishe su duk su shiga aljanna.
Allahu akbar.
In aka yi karo karo daga ladanta aka babba su, to ya ishe su shiga aljanna. To kaga za ka iya samun wato wani ka fi shi a duniya ya fi ka a lahira, wani ka fi shi a lahira ya fi ka a duniya. To sai aka baka sikeli wanda za a hutar da kai matsala, shine ka dinga kallon na sama da kai a harkar lahira, wanda ya fi ka ƙoƙari, ya fi ka ijtihadi, ya fi ka mai da hankali, ya fi ka dagewa, ya fi ka tsoron Allah, sai ka dinga koyi da shi. Domin kullum kana koyi da na sama da kai a harkar lahira, gaba za ka dinga ci. A duniya kuma ka dinga kallon na ƙasa da kai, cewa in ni ina ga ba ni da kaza, ai akwai wanda ma ba shi da abin da ni kuma ba ni da shi. To saboda haka sai aka fi godewa Allah idan kana kallon wanda yake ƙasa da kai a harkar duniya. Kuma za ka fi godewa Allah da ƙoƙari idan kana kallon wanda yake sama da kai a harkar lahira.
Na'am.
So da haka wannan sikeli ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Domin ɗan adam a abubuwa guda huɗu yake rayuwa. Ko dai a sa ka yi, idan ka yin ka samu alkhairin duniya da lahira. Ko a sa ka ka bari, idan ka bari ɗin ka samu alkhairin duniya da lahira.
Na'am.
Ko a baka, a jira ko za ka yi godiya ko ba za ka yi ba. Ko a jarabce ka, a ga za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Kaga kenan abu huɗu muke rayuwa a kai. A sa mu mu yi, A samu mu bari, a bamu a ga za mu gode, a hana mu a ga za mu yi haƙuri. To da mutanen duniya, mu ɗinnan mutanen duniya, za mu yi abubuwan nan guda huɗu, da duniya ta zauna lafiya. Abin duk da ya jawo mana rikici da tashin hankali da rashin nutsuwa, an ce mu yi, mun ƙi mu yi. An ce mu bari, mun ƙi mu bari. An ba mu, ba mu gode ba. An hana mu, ba mu haƙura ba. To a nan duk rigima take. Saboda haka kada mutum ya ɗauki kansa ya ɗora akan wani sikeli guda ɗaya ya ce ni dole kaza ne. In kai haka, to ka sa kanka a cikin matsala. Kamata ya yi idan Allah ya ɗaga ka sai ka ɗaga ɗin. Idan ya sauke ka sai ka sauka ɗin. Abin da Allah baya so, ya ɗaga ka ka ƙi nuna ya ɗaga ka. Ya sauke ka kuma ka ƙi yadda an sauke ka. Idan kuɗi gare ka, ana harka, ana shiga motoci masu tsada, ana da gidaje masu tsada, ana cin abinci mai daɗi, sai Allah ya lankwaso mutum ya karyo shi. To ka biyo kai ma ka yo ƙasan, shikenan sai ka koma irin yanayin da Allah ya mai da kai. Ka ci gaba da rayuwa irin wacce aka mai da kai. Kada ka ce sai ka ciyo bashin banki ko sai ka ɗauko tun da dai na saba sa riga iri kaza, bai kamata yanzu mutane su ga bana sawa ba, ko tun da na saba shiga mota kaza, bai kamata mutane su ga bana shiga ba, ko tun da na saba da mace iri kaza, bai kamata a ce yanzu ba ni da irin wannan yanayin ba. To duk idan muka haƙura muka yadda da Allah, kada ka ji wai mutane za su yi surutu su ce yanzu da fa shine wane a mota yake tafiya, jimin ya koma ƙasa. Sai ka ce wanda ya sa nake tafiya a mota shi ya dawo da ni ƙasa, me yana ka kai a ciki? Kuma meye na kunya dan an ganna a mota yanzu an ganna a ƙasa? Kuma meye na girman kai dan da ina tafiya a ƙasa yanzu na shiga mota? Wato ka dinga kallon Allah fiye da komai, shi ne zai sa ka huta da duk wata matsala da take duniyan nan.
Wato rigimar, akramakallah, mutane ba wai wahalar kansu ma suke tsoro ba, abinda mutane za su kalle su ce wane ya zama kaza.
To ai dama in ka kula, duk abin da muke gudu a duniyan nan, kada wane ya ce kaza. Shi ne fa. Mata ne zaka ji an ce kada abin ya zama surutu, ko ya zama abin magana, ko ya zama abin gori, ko ya zama abin kaza, ko abin gugar zana, ko abin shagube, ko abin jirwaye mai kama da wanka. Duk wannan fa shine matsalar.
Ba a cewa kada ya zama matsala a lahira.
Ina, to matsalar lahira ai ba kowa ya damu da ita ba. Tunda wani gani yake ma kamar dai lahiran nan ma ko akwai ne ko babu. Shaiɗan ya riga ya masa kuje, yana ga kamar ma lahirar babu. To shi yasa al'amarin lahira shine rayuwa. Idan mutum yana kallon lahira, to zai sassauta wasu abubuwa a duniya. Shi yasa manzo Allah ce ku yawaita ambatan mai ruguje jin daɗi. Akthiru min zikir hazimul lazzat. Ku yawaita ambatan mai rushe jin daɗi. Shine wato mutuwa.
Haka ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, amin. Yan uwa masu sauraro, a nan za mu kwana a gabatar muku da wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda kamar yadda muka alƙawarta tun da farko, malam zai gabatar mana da jerin shirye-shirye masu yawa da suka shafi yadda ake yi wa mutum sutura a lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai a kasance tare da mu a lokaci na gaba inda insha Allah za mu ɗora. Amma kafin sannan ana muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku shirin, da sauran abokan aikin da suke taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin. Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى